Bismillahir Rahmanir Rahim. Ziyad kashi na 74. Jalila karasowa ta tana wajen kujera ta zauna, da alamu dai fitowar ta kenan. Kallon ta Hafiza ta yi kafin ta ce, "What took you so long?" Kanta a ƙasa ne take faɗin, "I'm sorry Ummi, na tsaya gyara ne." "Gyaran me? Ba akwai maid ba?" "Actually na fi son na yi gyaran ɗaki na da kaina ne." Ɗago da idanu Ziyad ɗin yayi tare da kuma satar kallonta. Kafin ya mai da kansa ya sadda zuciyarsa na burning tare da kuma wasu wasan. Ko dai he chose the wrong person ne ya yada right person. Sata kallonsa Pek Dina ɗin ta ta gefen ido yayin da kuma ta ɗauki alwashin sai ta cika burinta a yau a kansa. Shiru kowa ya hankalinsa kan abincin da suke ci. Yazid ne ya kwari inda ya fara tari. Saurin miƙa masa ruwa Jalila da ke kusa da shi tai. Tana ɗan patting ɗin bayan shi haɗi kuma da jero masa sannu. Harara amaryar ta hulla mata ta gefen ido tana kuma wani irin tsuke fuskarta. Tashi Yazid ɗin yayi ya bar dining ɗin yana kuma ci gaba da taron sama-sama. Kallon amaryar Hafiza ɗin ta yi ta ce, "Sara, Saira, ki bi mijinki ne maki na, ki bi mijinki mana, ki bashi kulawa mai kyau." Ya tsina fuska ta yi kafin ta ce, "Ba kwana na bane ba yau." Kallon Jalila ce ta ce, "So to so kike ke sai ne miki magana kafin ki tashi ki bi shi?" Da sauri ta miƙe haɗi da faɗin, "I'm sorry," tana mara masa baya. Harara Hafiza ta galla ma Saira ɗin domin kuwa ta lura ko kaɗan ba ta ɗaukar hannu. Miƙewa Ziyad ɗin yayi yana kuma yi wa mai martaba da bai tankawa kowa cikin su ba sai da safe. Kafin ya kalli Fake Dina ɗin ya ce mata, "Let's go." Tashi ta kasancewar ta gama cin abinci tana mara masa baya. Da mugun kallo Hafiza ta bi su don kuwa yanzu ne tunda ta dawo cikin fada dole ne ta ɗaura daga inda ta tsaya. Rungumosa ta ta baya, hannayenta kan faffaɗan ƙirjinta. Faffaɗan ƙirjinsa. Shiru Ziyad ɗin yayi bai tanka mata ba, zuciyarsa sosai take cike da doubt a kanta. "Dina," ya kira ta, "it has been 2 weeks ki da ki waya da kuma 'yan gidanku. I have been waiting da jima ki yi maganar su, but you did not." Sakin sa ta yi cikin kuma kame kame take faɗin, "That is not something to worry about. Gobe zan kira su, but we should go to bed now." Juyawa yana kallonta na ya sake faɗin, "I need an answer to my question. Ko dai har kin fara enjoying dukiya kin kuma wofintar da family ɗinki ne?" "What are you saying? Ko kaɗan ba haka bane ba." "Then tell me your reason." "Listen Dina, I have a lot of doubt about you. I really doubt if you are my Dina. The Dina that I know does not act this way. But koma dai menene, I will find out." "What are you saying?" "Ni ce mana, ni ce Dina ɗinka. I can see that kai ne ka canza completely. Ka daina nuna min wata kulawa, kullum kana cikin tsangwamata." "That is because you are not my Dina. Dina ta does not behave the way you do. I know her and I can feel her presence a duk inda take. But being with you for those days, bana jin wannan feeling ɗin a jikina. Being with her made me feel like hugging her for the rest of my life. Na dawwama ne a jikinta. But for you, I never get that feeling. I feel so empty since the day grandma ta kawo ki ɗakin nan. I never feel the presence of my Dina beside me. Zuciyata is full of doubt a kanki. I feel like my Dina is somewhere far away from me, waiting for my respect, my rescue. And dukkanin wani hali da kike yi kuma ko kaɗan ba halayen Dina ɗin da na sani ba ne. You have changing a lot," ya faɗa idanunsa da fuskarsa na yin ja da ɓacin rai. Ita dai kallonsa take, zuciyarta kuma na mugun bugu ganin kamar asirinta na dab da tonuwa. Kallonta ya kafin ya ce, What is the name of that young lady? Your young brother again?" Shiru ta wani wubulla idanu cike da rashin gaskiya. "Tell me," ya sake faɗa. Cikin rawar murya ta ce, "Why are you asking me this name? I thought ka san kowa daga cikin dangina. Why then kake sake tambaya ta sunan ƙanina?" Ta faɗa da niyyar juya, ya yi saurin cafko hannayenta. Fuskar tana fitar da wani irin tsantsan ɓacin rai. Ya sake faɗin, "Tell me the name of your younger brother." Fiske hannunta ta yi. "Fine then, why don't you just call them and ask them what the name of my younger brother is? Wannan raina hankali ne kake nuna min." Sake riko hannunta yayi yana kuma kallon cikin idanun nata. Da sauri kau da kanta tai tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. "Look into my eyes, Dina. Me zan tsinta idan na duba cikin idanun naka? Listen, I'm tired of having a Quarreling with you always? Idan ma ka daina suna ne, why don't you just tell me? But I never loving you. I only love my Dina," ya faɗa yana kuma kallonta. "This is not fair. Why kake tunanin ni ba Dina bace? You think dama yanda halayena suke kafin mu yi aure haka za mu dawwama, ba zai canza ba?" Riko kafaɗinta cike da mugun ɓacin rai yake faɗin, "You are not my wife. I have been a fool for falling into your trap this time. All you have craving for your whole life is so have me in bed with you. Baki san ta wace hanya ma zaki bi ki cika burinki ba. Sai ta wannan, by process my wife and hurt yourself turning into her. Wannan ne kadai hanyar da kike ga da shi na ganin kin cika burinki a kaina ko? I know I now get to know who you really are, Nasiba," ya ƙarshe cikin kakkausan muryarsa, fuskarsa da idanunsa na canza launi. A matuƙar kiɗime ta waro manyan idanunta tana kallon fuskarsa cikin mugun ɓacin rai, har maganar tasa na seizing, ya ce, "Where is my wife?" "Answer me," ya faɗa a tsawace ina kuma jijjiga ta. Sosai ta tsorata da yanayin shi, kuma ganin jikinsa ma har rawa yake saboda ɓacin rai. Cikin rawar murya ta ce, I am your wife." "Lies," ya faɗa a tsawace yana ture ta. Nasiba ganin irin asirin ta ya toni ne ya gano ta ne ya sanya ta waigowa cikin ainihin kamanninta, tana kallon sa da idanunta da suka yi jajir. Da kallo Ziyad ɗin ke binta cike da mugun ɓacin ran da bai san ma yana da shi ba. "Yes, I'm not your wife, but ina so ka sani ba za ka sake ganin ta ba har abada." Zuwa ya yana cakumo gashin kanta kamar zai raba shi da fatar kan nata, ya ce, "Tell me, where is my wife? Where is Dina? What have you done to her?" Dariya ta saki cike da muguntarta, duk da kuwa irin rikon da ya mata nan, ta ce, "She is dead long ago." Ture ta yi da ƙarfi, don kuwa bai ma san ta inda ma zai fara kora ta ba, bai ma kuma me ma zai daka a jikin mace ya ji daɗi, ya san kuma ya sa shi kuma ya huce haushin shi babu shi. Zubewa ya akan gwiwoyinsa, zuciyarsa na mugun rawa, haka ma gangar jikinsa. Hannu ya sanya yana cakume gashin kansa da ƙarfi. He can't believe how foolish he is da har ma Nasiba ta kasance da shi for good 2 weeks, har ma suke haɗa shimfiɗa tare ba tare da ya fahimci cewa ba Dina bace ba. Sosai da sosai yake jin haushin kansa, sosai yake jin rashin gazawarsa na kasa riƙe amanar da aka bashi. Dina ko 24 hours bata cika a gidan shi ba ya rasa ta sakamakon mugun irin da ke zagaye da shi. Sa'arsa ɗaya shine bai taɓa kusantar ta da suna mu'amalar aure ba, duk da kuwa jarabar da ta yi ta masa, ba zai iya kwatanta irin tashin hankalin da yake ciki ba a yanzu. Komai ya sunce masa, bai san ta ina ne zai fara ba, bai san ma ta ina zai nemo mafita ba. Ya san dai duk inda Dina take a yanzu tana cikin mawuyacin hali. Ba zai taɓa yafewa kansa ba saboda dalilin sa ne duk wani abu ke faruwa da Dina. Tsaye Nasiba da take jin zuciyarta kamar ta fallatso ta yi waje, tana kuma kallonsa ta ce, "You want to see your wife? Then you must to give me wa abin da ne longing nake nema daga gare ka. Only then zan faɗa maka inda matarka take." Dago da rikitattun jajayen idanunsa yana kuma kallonta na ya ce, "I will find my wife wherever she is. Babu abin da zaki samu daga gare ni." Dariya ta fashe da shi kafin ta ce, "Seriously? Let's see then how and where you find the love of your life. Tabbas tana nan a raye, sai dai kafin ka samu ta daga inda take, you must pay a higher price. Sannan kuma she is a deep beneath inda kuma babu wani mahalukin da zai iya gano ta komin nisan sakau. Da ita da matacciya duk ɗaya suke a yanzu. Da zarar na ba da permission ɗin kashe ta, to tabbas babu makawa hakan ne zai faru. So the best abin da zaka yanzu don ceto rayuwar matarka is to give me what I need from you. Think about it, Ziyad. Wani irin hali kake tunanin lovely Dina ɗinka take ciki a yanzu? Sannan kuma a ina ne take a halin yanzu, kuma wanda zaka iya nemo ta a cikin ƙanƙanin lokaci? Kaga duka amsoshin nan ni kaɗai ne na san su, and in order to get them you must do as I say," ta faɗa idanunsa a kanta. Ziyad jin maganganunta yake tamkar ana watsa masa tafasasshen ruwan zafi cikin tsokar zuciyarsa. Idanu ya rintse yana tunanin ta yadda zai bi mata don fito masa da Dina ɗin. A hankali ya shiga miƙewa daga tsugunan da yake, yana kallon ta yace, "I want Dina back."
Sannan za ki nuna min ita ne muddin ne abin da ke bukata da ni, right? Murmushi ta ce, "For sure." Jinjina kai yayi yana ƙara sa bakin kofa a hankali tare da turawa ya rufe yana sanya key. Da kallon Nasiba ɗin ta bisa tana kuma sake murmushin gefen baki cike da farin ciki. Juyowa Ziyad ɗin ya hannayensa cikin aljihunsa ya ce, "I'm ready to do anything muddin zaki dawo min da Dina." Murmushi ta ce, "Wow, I can see that ka yi matukar damuwa da ita kuma tunda har kana shirin yaudarar ta a yanzu." A tsawace ya ce da ita, "I will do as you said, Nasiba. Just bring Dina back to me." "Fine then, let's do it," ta faɗa tana kuma nuna masa kan bed. Da kallo bi kan bed ɗin kafin kuma ya ce, "But you have to promise me one thing, Nasiba." Jiyowa ta tana kallon sa kafin ta saki murmushi ta ce, "Our secret is safe with me. No one will know about this sai mu biyu kawai. Ba shine alkawarin da kake son na yi ba?" Ta faɗa tana ƙarasuwa gabansa. "That is not what I want." Har da hannaye ta yi a kirjinta ta ce, "Fine then, tell me me kake so." "Ina so ki faɗa min inda Dina ɗin take." Kallonsa take kafin kuma ta saki dariya tana sake kallonsa tare da nuna kanta ta ce, "You want me to tell you where your wife is? Do you think I'm insane or something? Listen, Ziyad, I can easily be fooled by you are by you by your easy trick. Do you think you can outsmart me? No, I'm not that fool like your wife." Key ɗin ɗakin ya ciro yana miƙa mata ya ce, "You have the keys and tell me where Dina is and I promise to make your day fabulous." Hannu ta kai za ta amshi key ɗin nan ya yi saurin damƙewa a hannunsa yana faɗin, "First tell me where my wife is." Murmushi ta tana kallonsa kafin kuma ta ce, "Ba zan faɗa ba exactly inda take ba, but I will give you a clue. Let's see if you are smart enough to find her where about." Shiru yana kallon ta kafin ya ce, "Fine then, give me the keys first," ta faɗa cikin miƙa masa hannu tana kallon sa. Shiru yana kallon ta nan ta ce, "Well, I can trust you then. You have the keys. You tell me where she is. Deal? Deal?" Shiru ta kafin kuma ta ce, "Deal." Sakar mata key ɗin yayi a hannunta nan ya ce, "Now tell me." Dagowa ta daga kallon keys ɗin cikin kuma hannunta tana cikin murmushi ta ce, "Well, your wife is still alive kamar yadda na faɗa maka, but she is half dead. Idan na ce maka half dead, ina nufin gab take da mutuwa muddin ta ƙara kwana ɗaya cikin inda take." Katse ta yi da faɗin, "Just tell me where she is." "I did not promise to tell you where she is, but to give you a clue." Shiru yayi yana kuma kallon ta kafin ya ce, "Fine then." Hannaye ta haɗe a kirjinta kafin ta fara faɗin, "Matarka tana inda babu wani normal mahalukin da ya taɓa taka kafarsa zuwa gurin. Masu zuwa gurin ma sai masu manyan tsafi, aljanu ko bokaye. Sannan kuma wurin ya kasance wuri ne mai haɗarin gaske wanda ke kunshe da tarko irin iri daban-daban. A wannan wurin matarka take kargame cikin wani abu deep beneath kasan wani abu kuma wanda taku ɗaya za ka yi masa ka nutse cikinsa. That is all," ta faɗa ne cikin ware hannayenta. "This is nonsense. Give me a clear clue at least. Ki faɗa min sunan wannan gurin." Murmushi ta ce, "I only promise you na baka kawai gurin, yanda kuma wurin yake shine kawai." Shiru yana nazari cikin kwakwalwarsa ya tsinkayo muryarta. "So now it is time da ya kamata ka cika min na burin," ta faɗa tana karkaɗa masa makullan hannunta a fuska. Takawa ya zuwa ɗakin closet ɗin ya canza kayansa ya fito. Zaune ya ganta kan bed ɗin ta ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya tana karkaɗawa. Bai kalle ta ba ya hanyar bathroom yana shigewa ya rufe ta. Zuwa ya kunna bathroom ɗin, cikin toilet ɗin ruwa na ɗan zuba. Takawa ya zuwa bakin tafasasshen mirror, tamfatsatsen mirror ɗin da ke manne jikin wall ɗin bathroom ɗin daga gefe. Kafin ya buɗe drawer ɗin ta ya ciro tissue sheet ya ajiye hannu ya sanya a jikin aljihun wandon jikinsa tare da ciro syringe ɗin allura da wani maganin ruwa cikin ƴar ƙaramar kwalba. Syringe ɗin allura ya sanya ya zuƙo maganin duka a ciki kafin kuma ya ɗauki tissue ɗin ya goge hannunsa da shi. Yana rufe syringe ɗin ya kuma sanya a cikin aljihunsa. Takawa ya je inda ruwan yake zuba da wai tare da wanke hannunsa da kansa zuwa fuskarsa da hannayensa tare da kuma rufe famfon. Ɗaya karamar towel ya ja kafin ya buɗe ban ɗaki ya fito yana goge fuskarsa. Zaune ya ganta bakin gadon ta canza shigar jikinta zuwa ta kayan bacci. Kallo ɗaya yi mata ya ɗauki kansa yana ƙara sa bakin mirror ɗin ɗakin.
Turare mai kamshi ya feshe jikinsa da shi. Tashi Nusaiba ta tare da kuma Nasiba ta yi tare da karasuwa tana rungume sa ta baya. A hankali ta ce, "Why are you keeping me waiting, handsome?" Rintsa idanu Ziyad ɗin ya cike da mugun takaici, zuciyarsa tamkar za ta tarwatse yake ji. He can't believe this way matar mahaifinsa ne ke neman yin tarayya da shi. This is totally disgusting. Janye jikinsa yayi yana kuma barin bakin mirror ɗin. Bin bayansa ta yi nan ya ce da ita, "You are wasting my time, Hafiza. I need to get my wife back. You are wasting my time, Nasiba. I need to get my wife back." Murmushi ta tana karasuwa gaban ta ce, "Kai ne ke bata kanka lokaci, abinda ni already a shirye nake." Fuskarsa ta yi covering cikin hannayenta tana kallon sa. Baki ta kai da niyyar sumbatarsa, nan ta ji tsinin shigar abu sirinji abu a siririn abu a gefen wuyanta. Da sauri ta kai hannu wurin tana kuma dafiya tare da zaro manyan idanunta cikin azaba. Tangaɗi ta da ta baya tana faɗa kan bed ɗin zaune. Dago da idanu ce tana kallon ta ce, "What have you done?" "What I think is right," ya faɗa. Murmushi ta ce, "Kana tunanin zaka tsira ne daga hannuna? I have the key and your wife is in my custody. There is no way you can get away with this. Kafin ma ka isa inda zaka je, zan ba da umarnin a kashe ta. Har zuwa lahira ba za ka kuma sake ganin ta ba." Har maganar ta ta ce ta katse a sakamakon wani irin knocking da jiri ya yi mata a kai. "Well, maybe sai dai idan a cikin mafarki zaki bada umarnin hakan." Yana rufe baki ta faɗi kwance kan bed ɗin. Takawa ya zuwa inda ya ga ta ɓoye makullan lokacin da ya shiga canzo kayan shi. Ɗaukar key ɗin ɗakin ya kafin ya je ya buɗe ta, ya fice yana kuma sake rufo ɗakin. "Grandma," ya kira da ƙarfi lokacin da ya iso part ɗinta. Tsaye grandma ɗin ta miƙe tana ta rusa ganin yadda ya faɗo mata kamar wani zautacce. Riƙonsa ce tana faɗin, "Boy, lafiya dai ko? Ya na ganka haka a firgice?" Na ce dai lafiya. "Grandma, tell me, ina ne cikin ƙasar nan inda babu wani normal mutum ya taɓa taka kafar sa wajen, sai dai ko aljani ko kuma babban matsafi? Ina ne wurin, grandma? Na san ba za ki rasa masaniya a kai ba." Shiru grandma ɗin ce tana kallon sa kafin ta ce, "Boy, kana lafiya kuwa? Me yasa ya kake tambaya ta wurin? Wani abin ne ya faru?" Kai yake girgiza mata ya ce, "Grandma, please, it is so urgent, just tell me idan kin sani kuma, please, grandma," ya faɗa cikin kuma rukuta. Kai ta girgiza masa ta ce, "Ban taɓa jin wannan makamancin hakan ba, boy. Ka sanar da ni me ke faruwa mana." Kai girgiza cike da tashin hankali. Ba zai iya sanarwa da grandma ba, don kuwa baya sa hankalinta ya tashi, duk da kuwa ya san she can't be of help. Sakin ta yi kawai yana kuma barin falon nata cikin gudu. Da sauri ta mara masa baya tana kiran sunansa. Part ɗin Nazira ya nufa, duk da kuwa ya san babu wata jituwa tsakankanin su, but ganin yadda take nuna fake Dina kulawa cikin 'yan kwanakin nan, ya san maybe she can't be of help. Bangaje kuyangin ta kai bangajin kuyanginta yayi kawai yake yana kuma ratsa ciki har ma ya iso cikin fankacecen falon nata. Karon farko kenan da ya taka kafarsa zuwa cikin part ɗinta. Nazira da ke kishingiɗe gabanta ɗauke da kuma fruit, miƙewa ta tsaye cike da mamaki ganin Ziyad ɗin ya faɗo mata kamar wanda ake korarsa. Ƙarasuwa gabanta yana riƙo kafafunta ya ce, "Please, please, big mom, can you help me?" Mamaki ne ya cika Nazira tana kuma kallon Ziyad ɗin. Ganin yadda ya firgice nan ta ce da shi, "What is wrong with you?" Kamar wanda zai yi kuka ce, "Dina." Zaro idanu ce ta ce, "What is wrong with her? Kada ka ce mini Hafiza ta ci galaba a kanta." Kai yake girgiza mata nan ya ce da ita, "Ba Hafiza ba ce ba wannan karan. I know that ban taɓa zuwa gurin ki neman wani abu ba, but can you help me, please?" Ziyad, cewar grandma ɗin cikin katse tana karasuwa ta fisgo shi ta ce, "Wai me kake yi a nan? Me ya kawo ka nan gurin? I thought duk wani abu da ya shafe ka kana iya faɗa mini, sannan kuma nakan baka shawara mai kyau, but this time ka tsallake ni ka zo nan gurin. Nazira, me kake tunanin za ta iya yi maka wanda ni ba zan yi maka ba?" Ta faɗa cikin ɓacin rai. "Grandma, please, ba na son jin wani abu. Wuce mu je," ta faɗa tana kuma nuna masa hanya. "Grandma, Dina, I can find her," ya faɗa cike da tashi hankali yana kallon grandma ɗin. Kallon su grandma ɗin take kafin ta ce, "Me kake faɗa ne haka, boy? Ya za ka ce min baka ga Dina ba? Ba ɗazun nan da safe kuka zo gaida ni ba?" "Grandma, that was not Dina." "Ban gane ba, me kake nufi da ba Dina ba ce?" Rikon grandma ɗin yayi yana ja hannunta ya ce, "Come with me, don't you need my help anymore?" cewar Nazira. Dakatawa yana juyowa ya kalle ta. Duk wani gulma na palace ɗin nan ta sani, so maybe ma ta san wani abu.
Akan Nasiba ɗin da ma kuma abubuwan da take aikatawa. Na ya ce, "You should come too." Yana faɗa haka ya ja hannun grandma ɗin suka yi gaba. Da kallo Nazira ta bi su kafin kuma ta mara musu baya, ko da bata samar da wani alfanu a gurinta ba. Ta samar wa idanunta da kunnuwanta da abinci. Faɗinsa ya kawo su tare da buɗe ƙofar ɗakin da ya rufe Nasiba, suna shiga shigewa ciki. Kwance suka ganta, duk suna ƙarasuwa gurin, ta inda duk suka zaro idanu cike da tashin hankali, duk suka furta, "Nasiba!" Juyowa grandma ɗin ce tana kallon Ziyad, nan ta ce, "Me ya kawo Nasiba cikin ɗakin ku? Sannan kuma ina Dina?" Shiru ya kafin ya ƙaraso yana kallon grandma ɗin yake nuna Nasiba da ke kwance ce, "This witch here have been fooling us all a matsayin ita ce Dina ɗin. She have Dina in captivity and took her shape duk dan ta biya wa kanta buƙata da ta daɗe tana nema a gurina. Dina have been away for 2 weeks, grandma, yayin da wannan matar ke pretending a matsayin ta. I have been living with her, wanda kuma duk a tunanina she is my Dina." Hankali tashe grandma ɗin ke maimaita kalmar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kana nufin ka ce ka kusanci Nasiba a matsayin matarka Dina?" Ta faɗa cike da tashi hankali tana kallon sa. Kai ya girgiza mata ya ce, "No, no, grandma, no." To ma sauraro duka, ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Amma kamin mai ban kwana, ina mai neman afuwar ku akan yanayin yadda karatun ya kasance, saboda ina fama da mura. Kuma ina fatan za ku yi mana addu'a. Ni Maman Hanifa da nake kawo muku daɗaɗɗen labarai, nake muku fatan alkhairi kuma a koda yaushe. Bisalam.